Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin filin tambaya da amsa, wanda muna tare da babban bako a cikin wannan shiri, wanda ko da yaushe shine a tare da mu a cikin shirin nan, wato Alhaji Inuwa Ahmad, masani mai sharhi akan harkokin yau da kullum. A yau dai muna da tambayoyi guda uku, kuma tambayan nan guda uku duk manufanta ɗaya ce. Ana so a san takaitaccen tarihi akan Alhaji Aminu Ɗantata. Kuma tambayoyin daga gwaje na farko, tambayar farko tana ta zo mana ne daga gurin Usman Garba Damaturu, jihar Yobe. Kuma tambaya ta biyu daga gurin Zubaida Kagarko, jihar Kaduna. Sai kuma tambaya ta uku daga gurin Mu'awiya Wamako, Sakkwato. To, barkanka da shigowa cikin wannan zaure, Alhaji Inuwa. Barka da shigowa. Kuma kamar da yadda ka ji, wannan tambayoyi ta mutum ukun nan duk dai manufarta guda ɗaya ce, suna buƙatar su ji takaitaccen tarihi akan wannan bawan Allah, wato Alhaji Aminu Ɗantata. Fili naka ne.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Da farko, wannan tambaya da kuka yi mun, zan iya ƙoƙari na. Amma ba za a same ta duka ba. Saboda ban taɓa zama da shi na tattauna da shi akan abin da ya shafi tarihinsa ba, amma dai akwai wanda na sani daidai gwargwado kuma zan faɗa. Abin da na sani dangane da Alhaji Aminu Ɗantata, na san shi ɗa ne ga Alhaji Alhassan Ɗantata. Alhaji Alhassan Ɗantata kuma shi ne kusan mutum na farko mai arziki a ƙasar Hausa. Ina nufin ƙasar nan Nijar ne, Chad ne, Kamaru ne, wadda ya fara zuwa ƙasar Saudiyya ya yi mata titi kwalta tun daga garin Makka har Madina. Titi kwalta na farko da aka yi wanda ya haɗe tsakanin garin Madina da Makka. Mahaifinsa shi ya yi. Daga nan suka samu tarihi wanda yake da alaƙa da haka ƙasar Saudiyya. Bayan haka, shi Alhaji Aminu Ɗantata, sanin da na yi masa gajeren sani ne, mun fi haɗuwa a ƙasar Saudiyya da shi. Misali kamar aikin haji. Duk aikin haji muna zama guri guda. Wani lokacin ma tsakanin wurin da yake, rukunin da yake zaune da shi da iyalinsa da jikokinsa, za ki ga katanga ce tsakaninmu haka. Wani lokacin kuma kamar katanga biyu ko uku. Da haka wannan zaman da muke a ƙasar Saudiyya, kusan ni ta wannan hanya na san shi. Kuma shi Alhaji Aminu Ɗantata, gaskiya ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin baƙin mutum mai daraja a ƙasar Saudiyya ba. Musamman dai ɗan Najeriya.
Masha Allah.
Ban ga mai mutum mai darajarsa ba. Misalai shine, Alhaji Aminu Ɗantata idan muka taho aikin haji, wuri ɗaya muke zama, wurin nan ba mota ba ta shiga. Akwai wurin da aka yi iyaka, askarawa za su sa, za su tare. Amma shi zai taho da iyalinsa da jikokinsa cikin irin motar na Mark Polo irin ta Saudiyya. Idan aka taho da an zo gurin askarawan nan, za su ɗaga hanyar nan ya wuce da mota. Zai shigo da, direba zai taho da motar nan har bakin shema, shine Tin A plus. Za a zo gurin nan a yi parking, ba ɗan adam da yake zuwa gurin da mota daga sarakunan Saudiyya. Wallahi sai Alhaji Aminu Ɗantata.
Masha Allah.
Za a zo da mota gurin, muna wani lokacin muna tsaye waje, wani lokacin muna daga ciki. Zai sauka, iyalin nan su yi ta sauka, wani lokacin za ki ga sun kai 60, sun kai sama da 60. 'Yan uwa, wasu 'ya'yansa, wasu 'yan uwansa, wasu jikokinsa. Rukuni guda yake ɗauka a wannan guri. Idan ya ɗauki wannan rukuni, zai zo ya zauna. Kusan za ki ga shi ne ɗakinsa ne a farkon shiga rukunin nasa. Duk yaron da yake shiga yana fita yana kallo. Hikimar haka kuma da muka tambaya, aka ce mana saboda duk yadda kake da tarbiyya a matsayinka na ɗansa ko jikansa, yana ƙara lura da kai domin kulawa. Ka dai zama mutum kamar yadda shi ya zama mutum da tarbiyyar da mahaifinsa ya bashi. Kuma insha Allahu, in dai ba wasu baƙi ba ne suka ɗauki hankalinsa, manyan mutane masu daraja, Ƙur'ani yake karantawa. Na yi mamakin wannan abun. Bugu da ƙari, idan ka aka yi kamar sallar magariba, tunda dama a zaman Mina ana magariba da isha'i ne. Idan aka zo aka zauna aka yi magariba, wallahi duk wanda yake cikin rukunin iyalin nan nashi sai ya zo ya zauna nan kan darduma, za a yi sallah jam'i tare.
Mm.
Idan aka idar zai zauna cikin 'yan uwan nashi, akwai mai haka kamar malami ne.
Mm.
Wallahi za su zauna sai an yi ta karatun Alƙur'ani.
Mm.
Yana yi wannan ya yi, in wannan ya gama wannan ya yi, in wannan ya gama wannan ya yi, in wannan ya gama.
Mm.
In an gama sai wasu su tashi su koma ɗaki, wanda za su zauna su sha iska nan su zauna. Mutane kuma za a yi ta shigowa ana zuwa ana gaida shi.
Mm.
Kuma wani abin sha'awa tare da Alhaji Aminu Ɗantata, nan gurin da yake zama za ki ga an kawo abinci irin namu na Najeriya kowane irin kala.
Mm. Mm. Masha.
Fura haka za a kawo fura da nono jarka jarka. In kuka zo kuka gaishe shi sai ce me kuke so?
Mm.
Ba ruwansa da sai ya san ka.
Masha Allah. Mm.
Ka zo ka mutunta shi a matsayinka na ɗa gare ko jikansa. Zai tambaye ka me kuke so, ga abinci fa. A'a ba mu, a mun fura ma ta ishe mu, sai ku ɗauki jarka ɗaya. Da wuya a baka ɗan guntu haka.
Mm.
Ko ba abin da za ka yi da shi dai za a baka jarka.
Mm. Mm.
In abinci ne gashi nan, tuwon kaza, tuwon kaza, tuwon kaza, miyar kaza, farfesun kaza, kai. Malam mutumin nan da gaske yake.
Masha Allah.
Allah ya biya shi.
Amin.
Idan aka yi wannan jama'a suka fita, to ba za a kwanta ba sai ya ga kowa.
Mm.
In za su koma cikin nan lokacin dare yayi za su rufe wannan ƙofa rukunin nashi.
Mm. Mm.
Baƙi ba za su zo ba, daga shi sai iyalinsa.
Mm.
To sai ya ga idon kowa yana nan, mazan nan da mata.
Mm. Mm.
In sha Allahu asuba na yi kira sallar fari za su tashi, za ka ji karatunsu ha da shi. Dan ni wannan shaida ne, ido na ya gani.
Mm. Mm.
Za su fito, kowa zai tashi alwala, a sake zama a yi lafulfulu, a yi karatun Alƙur'ani.
Mm.
In an gama wannan mota da na baki labari, wala za ta sake tahowa, askara su buɗe mata hanya ta zo ta tsaya wannan guri da ta sauke shi.
Mm. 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 Mm.
Sau da yawa ma shi tunda motarsa ce ba abin damuwa ba ne baya fita da wuri.
Mm.
To mu ma sau da yawa ba ma fita da wuri, don za mu je Arfa mu ba ma zuwa da wuri. Mutane za ki ga wasu tun asuba sun kama hanya. To mu muna bari har hantsi ma ta yi da rana ta yi.
Mm.
To wannan lokaci za ki ga ya shirya, iyalin sun fito sun shiga mota ɗaya bayan ɗaya. Shi ne yake shiga motar nan ta ƙarshe.
Mm.
To wannan lokacin kusan haka mu kuma motar mu tana daga can waje, don ba za a ba mu ikon da mota ta zo wannan gurin ba.
To,
Za mu sauka mu taka mu je wajen wannan mota. Motar nan za ta tsaya nan, za ka ga 'yan sandan Saudiya sun zo sun tsaya a gaban motar nan suna kulawa.
kinga gaskiya. To amma Alhaji Inuwa, wannan maganar da kake ta sa na ji wani shauƙin hirar taka, wato da kake yi a kan shi, ta ba ni wani shauƙin nima bari in soka tawa tambayar daga cikin wa'annan.
To,
Tambaya ta ita ce, me ilaƙarsa da Saudiya?
to
Wace irin ilaƙa ce take haɗa su?
abin da na sani a dangane da wannan shine ya samu alaƙa da darajawa da girmama ta iyalinsu, sunan gidan Ɗantata, saboda abin da mahaifinsa ya yi na wannan titi tsakanin Makka da Madina kyauta.
Mm. Mm.
Ni abin da aka gaya mun kenan.
Mm. Mm.
Don haka sai ya zo ya wuce Arfa. Idan aka je Arfa kamar ƙarfe in za a azahar da tunda haɗi a sallah ake azahar da la'asar.
Mm. Mm.
Lokacin da za a fito wannan sallar za ka gan shi a bakin wurin da ya a Arfan ma wuri rukuni yake ɗauka shi da wannan.
Mm. Mm.
Za ka gan shi shine bakin ƙofa.
Masha Allah.
Zai zauna yana karatu, suna zaune kowa yana karatu.
Mm. Mm.
Masu wuridi suna yi, masu karatun Alƙur'ani suke. Babu irin hayaniyan nan ko wani chatting ka ga mutum a Arfa yana chatting ko ya bari hira a rayuwa yana hira kawai ta duniya, babu shi.
Mm. Mm. Masha Allah.
Suna karatu yana kallon kowa. Idan lokacin la'asar ta yi ana tsaye wannan zai tashi ya miƙe tsaye. Su ma iyalin nan za su tashi su miƙe tsaye. Saboda tsaka wato in ka wannan labarin nake baki wasu sai su yi mamakin tare muke, ba tare muke ba, amma rukuni ne kamar yanzu cikin wannan gidan talabijin ɗin naku.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
To sai a ce wasu na wannan gefen, wasu na wannan gefen, wasu na wannan gefen da sauransu.
Mm. Mm.
To shine abin da ke faruwa.
Mm.
To idan aka yi wannan haka za a yi, za su tashi su tsaya kowa ya addu'a, in an gama su shafa addu'a sai kuma su fita ɗaya bayan ɗaya su je su shiga mota a koma Mina.
Mm.
Za a je a kwana a Muzdalifa.
Mm. Mm.
To wato wannan ya sa mun son Alhaji Aminu Ɗantata.
Masha Allah.
Wannan ina gaya miki alaƙa ce wadda na santa a Saudiya. Mun yi ta fa ba da kaɗan ba, mun yi ta da kai shekara kamar 10 ana yi.
Mm.
Duk shekara tsarin nan baya canja, sai dai ma mutanen da yake kawowa su canja.
Mm.
Kuma idan aka zo ya zauna a wannan guri a A cikin sheman nan za ki ga manyan Najeriya da gwamnoni da wane ne suna zuwa suna gaishe shi, irin su Ɗahiru Mangal, dan akwai sadda muka zo ya ba mu fura haka za mu fita. Ɗahiru Mangal da mutanensa sun zo su gaishe shi. So haka al'amarin Aminu Ɗantata yake.
Masha Allah.
To kuma bayan wannan sai aka gaya min cewa ai ya gina masallaci ma a nan cikin garin Makka.
Masha Allah.
Ana cewa wurin wai masallacin Ɗantata. An ce wajen tudun Taba'ana ɗin nan ya gina. To amma yanzu kin san gurin gaba ɗaya an rushe unguwar, babu.
An rushe, na tuna. Na san masallacin ma suna
Yawwa, so yana da masallaci a gurin. Bayan haka yana da gida nan gefen gidan Sarki Fahad. Nan ma an gaya mana yana da gida. So ni sai na ɗauke shi ma kawai wannan ai mutumin Saudiya ne kawai.
Eh, gaskiya ai ni ma shine.
Saboda damar da yake da ita ɗin ta kai yanda wani ɗan adam, mu dai ɗan Najeriya, ban ga wanda yake da wannan damar ba. So wannan shine takaitaccen tarihin Alhaji Aminu Ɗantata da na sani. Bayan wannan kuma sai nan cikin Najeriya. A ma'amalarsa ta Najeriya, in ka duba za ka ga kusan duk manyan mutanen ƙasar nan da nan jihar Kano, za ka ga duk manyan mutane suna zuwa gurinsa, kuma yana taimaka musu taimako irin wanda ake so, irin wanda Manzon Allah ya faɗa.
Alayhi salatu wassalam.
Misali, mutum ne yana ɗauke da nauyin mutum 1000 a ƙarƙashinsa, ko mutum 500, ko mutum 70, ko mutum 50. Zai je gidan Alhaji Aminu Ɗantata ya gaida shi. Alhaji Aminu Ɗantata ya ɗauki kuɗi mai ƙima miliyan 50, miliyan 100, ya ce ga wannan an baka.
Masha Allah.
Domin mi? Talaka bai kai ya matsa Alhaji Aminu Ɗantata ba. Ko manzon Allah akwai sahabban da gefe suke, akwai sahabban nan su jikinsa suke, da su ma yake shawara. So don haka za ki ga manyan mutane yana mu'amala da su, idan suka je suka gaishe shi, za ka ga ya yi musu alkhairi wadda ba kya tsammani. Dalilin sa yake wa manyan mutane alkhairi mai yawa saboda nauyin da suke ɗauke da shi na al'umma. Wani bayan iyalinsa za ki ga yana ɗan kamfanin leda haka yana ɗan daddafawa, da ya samu wannan kuɗi zai ƙara. Inda yana da ma'aikata mutum 60, za ki ga mutanen sun koma mutum 100. So wannan shine mu'amalar da na sani. Sannan yana gina masallatai kala-kala. Yana taimakon nan na faɗa miki na marayu. Kuma lallai duniya ta san haka, ni ma na san haka. Amma sauran tarihin Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, gaskiya ba ni da kaso 100 na tarihinsa. Iya wannan da na faɗa su ne. Idan akwai yiwuwar haka, so ina ga za mu iya tattaki zuwa gidansa.
Gaskiya.
Mu je mu sanar da shi cewa ga tambayoyin da mutane suka yi akan rayuwarsa, kuma ga irin abin da muka faɗa, kuma mai yiwuwa shi zai iya ba mu tarihin da kansa da wasu tambayoyin da ya kamata a yi masa na al'amuran da suka shafe shi, domin duniya ta ƙara ji. Kuma nan gaba ko da wani yana da wannan tambaya, idan ya shiga shafin gidan wannan TV zai ga wannan tambayoyi ba tare da an sake tambayar mu da muke da mu'amala da bincike akan harkokin yau da kullum ba, ko kuma zuwa ga shi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata.
Muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Inuwa da wannan sharhi da kai, kuma insha Allah wannan alkawarin da ka ɗauka, na san masu kallon mu suna jira, suna saurare kuma suna gani. Insha Allahu, kamar yadda kuka gani masu kallon mu, tattaunawa mu yadda ta kasance da Alhaji Inuwa, wato masani akan ya mana sharhi akan abubuwa da ya sani takaitattu, kuma ya mana alkawari insha Allahu za mu je mu tattaki yadda za mu zo da shi nan gidan Arab Hausa TV, ko kuma mu je wajen shi ma mu yi bayani cikakke yadda za ku ji ku gansu insha Allah. Kamar yadda dai kuka sani, muna tare da tashar ku mai albarka, wato Arab Hausa TV. Daga nan za mu ce muku ku biyo mu, domin wannan sharhi ba a gama shi ba. Kamar daidai ce muku, insha Allahu ku biyo mu shiri na gaba, za ku ga abin da za ku gansu da shi da kuma tambayoyin da kuke so za ku ji ansa cikakkiya. Ku huta lafiya.